Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Ajalin So, kashi na 18, wanda marubuciya Surayya MS ta rubuta. Muke kawo muku shi a wannan dandalin namu na YouTube mai suna Duniyar Hausa Novels domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. ‘Yan uwa baya idan ba ku manta ba mun tsaya ne a inda muke gaya muku. Yanzu kan ba abin da take so ta tuno illa iyayenta, rayuwarta da duk abin da ke faruwa da ita. Super White A4 paper ta ɗauko daga kabin da ke gefe. Ta shimfiɗa a gabanta ta shiga zana fuskarsa tsaf-tsaf. Da shike zallar fuska ne so daga bayan isha'i zuwa ƙarfe 8:30 har ta gama zana fuskar shi tsaf. Nan take ta baje a gabanta ta dube shi ta yi tsaki tana yamutsa fuskarta. A daidai ƙasan hoton ne ta rubuta devil, ma'ana shaiɗani, da babban baƙi. Ta sa ido tana kallon abubuwa da yawa sun ɗauke mata hankali. Don haka bata ankara ba don ba ta jin ƙananan sautin mutane da ke tahowa a yayin da suke sakowa harabar ofis ɗin. A nan ne muka tsaya yanzu insha Allahu za mu ci gaba. Suna buɗe ƙofa suka haɗa ido, zumbur ta miƙe tsaye tana neman ruɗewa. Kallon juna Dr. Ali da Dr. Umar suka yi fuska ba yabo ba fallasa, suka ja gefe suka tsaya. Shi kan abin ya bashi mamaki, su haka yarinyar nan take da shegen karambani, me ya kawo ta ofis ɗina kuma? Ta ɗan zame kaɗan tana so ta ja fefa daga kan tebul, idanunta lokaci guda suka fara sauyawa. Dr. Aliyu ne ya yi breaking ɗin shock ɗin ya ce, "Dr. Sonorita, ashe ke ce a nan?" Suka ɗan yi murmushi ta ce, ta gyaɗa kai ta ce eh. Ta kasa furta komai sabida kusa da shi sai juyi take da fefa tana neman ɓoyewa. Nan ya ɗaure ya ce, "In ce ko lafiya?" Ta yi saurin noƙe wuya ɗan duburce ta ce, "Sannu da zuwa, you are welcome." Shi bai yi tunani ba don ba ta gaya masa haka ba sai dan dole. "Me kike yi a nan please? Me yake yi da ofis ɗina?" Ya ɗan matso yana kallonta. Tsoro ne fal a ranta tana sa ƙafarta za ta yi step ya ga fefa hannunta. Ya riƙe ta ba domin dole ya ga menene a cikin fefa. Ta saki fefa a ƙasa ta saɓule a hanzarce ta bar wajen. Sautin gudunta kawai suka ji. Abin nasu abin kallo sai ya bi ƙofar da ido ya girgiza kai. Yana ji Dr. Umar suna so su kawo tsokana. Dr. Aliyu ne ya riga shi ɗaga fefa a ƙasa yana cewa, to maybe da gaske ita ma sawun mijinta take so ta bi, bari mu gani. Ya ɗaga da kyau har ya gyara mazaunin gilas ɗin idanun shi. Ya kai minti 2 yana toshe dariyarsa. Shi kuwa Mohan zama ya a kan kujera ya ɗaure fuska. Yana gani Dr. Ali ya zago ya dawo wajen Umar ya ce, "Ka ga taya na gani please." Wannan karan babban hat ne aka zana. Yana miƙa masa suka wani fashe da wata dariya. Ya ce, "Me haka ne? Wannan ai iskanci ne. Wai dariyar me kuke yi ne?" Ya faɗa don ya san ko ma me ba zai so hakan ba. Dr. Umar yana kulewa ya ce, Gaskiya amarya ta iya zane." Dr. Ali ya daɗa sacewa da dariyar. Shi yadda ta mai ƙaton hanci da wani wagegen baki, ta ja kunnensa sama, ta tsuke yake bashi dariya, wato irin haka take ganin kamannin Mohan ko? A zahiri dai shi ta zana amma yadda ta mai ƙaton hanci da wani ƙaton kunne.
Abin dole ya baka dariya. Fefa na hannunsu su duka suka zo suka zauna kan kujera, sai Dr. Umar ya ɗan kalle shi. Wata irin dariya ce ta ɗan ƙubce mai. Dr. Aliyu ya daɗa tuntsirewa ya ce, "No, kai ka bari, ya fi kyau a nan." Ya taɓa fefar cikinsa zai ƙulle. Haushi ma abin ya soma ba Mohan, ya sa hannu ya ɗan fauce. Wannan me abin dariya haka da suke kalla? Amma kamar wanda ya ga saƙon mutuwarsa haka ya ɗaure fuska yana kallo. Abin na hannunsa ya shiru bai ce komai ba. Har suka gama yi masa tsiyarsu, Dr. Aliyu ya sa da serious ya ce, "Mohan, ya kamata ka daina yin duka wannan abubuwan, ba abin wasa ba ne. Kuma na ga da alamar yara za ku mai da kanku. Ai sai ku yi ta yi." Ya miƙe tsaye. Nan ya taso ya ajiye musu fefa a gabansu, ya yi tsaki kamar irin sa ji da shi ɗin nan zai fita. Wani dariya suka fashe masa da shi, Dr. Umar ya ce, "Habawa Mr. Devil." Aliyu ya ce, "Wani Mr. kuma?" Jikunansa ɗaya fa da ta zana, ɗaya yana Legas, ɗayan kuma yana Borno. Bakinsa kam kamar riba gongola fa. Wallahi yarinyar nan ta san wankan zane, ta iya zane, mu kam za mu ba ta kyauta ko Aliyu. Nan dariya ya suɓuce masa, ya juyo ya ce, "Hauka, hauka kawai kuke ji da shi." Duka suka fashe da dariya. Nashi bai yi nisa ba ya nemi waje ya zauna, sai da ya saki fuskarsa. Dr. Ali zai yi magana ya ce, "Ya isa ka, kana ji na, ai yarinya ce kai ma ka faɗa. To irin wannan tsokana kan za ka gaji da shi." Ya ce, "To ni me na ce?" Ya taɓa baki irin ni ma zan rama, kuma ita ma za ta haɗu da ni. Dr. Umar ya ce, "Wannan maganar gaskiya ce Mohan, duk da dama na daɗe ban yi dariya haka ba." Nan ya ɗan sa fuskar damuwa ya ajiyar zuciya bai ce komai ba. Shi bai shirya yin magana da su akan wannan abin ba, amma bai san ta yadda zai fara ba. Duk sun ɗago yanayin da yake ciki, don haka suka cire fuskar wasa su ma suka natsu. Ya ce, "Eh, abin dariya ne kam, kwanan nan ma za ka sake shan wani. Amma ni kuma fa haƙurina ya fara ƙarewa." Sai ya shiru bai sake cewa komai ba, don idan yana magana akan damuwarsa ko haɗe ido da su baya iya yi. Dr. Umar ya dawo kusa da shi ya ce, "Haba Mohan, wallahi kana ƙoƙari, kar ka ce haka." Dr. Ali ya ce, "Dan ta zana fuskarka ta rubuta shaiɗani, ita shi ne har za ka damu a kanka, ai ni ban ga wani abu ba, wannan ai ba komai ba ne. Wannan yarinyar fa ni a yadda na kula kana buƙatar ta fiye da yadda kake tsammani, kawai dai haƙuri za ka ƙara, ai ba haka za ku zauna ba, yanzu ne take nuna yarintarta kala-kala." Ya ƙaramin tsaki a gajiye ya ce, "Bayan abubuwan da ta ɓata min, ban yi mata wata magana ba, shine za ta shigo har nan ta dubo ta ɗau fefa ta zana ta yi wannan banzan zanen kuma ta rubuta min wannan suna. Gaskiya ni ban san me zan mata ba." Cikin alamun gaskiya ya faɗa hakan, su ma dukkaninsu suka yi shiru. Su dai ba za su faɗi komai ba, amma sun san akwai abubuwa da yawa wanda yake damunsa a kan yarinyar nan Banafsha. Cikin natsuwa Dr. Umar ya ɗan dafa shi ya ce, "Common Mohan, kai ka ɗaga hankalinka a kan wannan abin. Ba na son raini Umar, ka sani, amma za ka dinga gaya min haka, ka san kana tauye min haƙƙina ne kawai. Ba za ka gane ba ne," ya faɗa yana taro hannun Dr. Umar. "Wannan auren shi ya ɓata komai, ya ma za ya ce na lura da girman yarinyar da ke jin kanta. Wai wata ce, ai abin da wahala, kawai dai don ba ku taɓa ba ne za ku ce, ba ku san kuma ya ake ji ba za ku dinga cewa na yi haƙuri." Dr. Aliyu ya ce, "Haka ne, ai ba cewa aka yi da sauƙi ba, abin da muke faɗa ma a nan shi ne, ka kwantar da hankalinka please.
Ya kamata ka san ka girma, in dai ita tana ma yarinta to ka ja girmanka. Ya ɗan ɓata ransa ya ce, ba ta ɗauke ni a matsayin miji ba. Dr. Umar ya ce, nan gaba ai za ta daina ne ko? Kai kanka ka san za ta ji tsoron ka mana, kai kuma ba ka son kula mutum, sai ka ce ba ka son raini, hakan ya sa take taurin kai. Wata rana za ta maka abin da ba za ka ji daɗi ba, sai ka yi amfani da wata hanyar, ka sa ta koma mai tarbiyya, ba sai kana tsorata ta ba da ba da umarni, ka nuna mata kai baka damu da komai ba. Sai magana Dr. Aliyu ya ce, "Please Mohan, ka yi tunani akan wannan. Ni dai wallahi ina son ka da yarinyar nan, domin ta yi za ku dace." Ya ɗago ya ɗan galla masa rara ya ce, "Wai to na yi shiru ko?" A kunne Dr. Umar ya ce mishi, yana jin su sai ya yi murmushi, suka fashe da dariya ya ce, "To na gaji da ku, mu je ko?" Suka taso cike da fara'a fuskar su suka fita waje. Ita kan gaba ɗaya jikinta ya kasa zama waje ɗaya sai firgita take ita kaɗai. Hajiya Mama ta tambaye ta har ta gaji, amma sai ta ce mata babu komai. Sallama suka zagayo suka yi wa Hajiya Mama, tana jin muryarsu ta yi saurin haihuwa gado ta ɓoye fuskarta. Har suka fice ba ta ɗago ba. Tashi ki shirya ku je bacci, tunda su ne ba za ki gaishar ba. Ta yi motsi a sace tana jin Hajiya Mama na kan masifa. Bata ce komai ba ta miƙe gaban miro tana shirin cire sarƙoƙin da ke wuyanta da awarwaro sabida ta yi wanka ta sauya zuwa kayan bacci. Ɗan kunne kamar manne ne ta cire ɗaya sai bata ji ɗayan ba. Ta ajiye tana fakon idon Hajiya Mama saboda ta san idan ta lura ta daɗe yarwa za ta yi mata surutu. Simple gold ɗan kunne ne shegen kyau na 30,000 sau biyu kenan. Tana kawo mata haka tana yar da shi a makaranta. To ga wannan ma bata gani ba, amma tana da yaƙinin a ina ta wullar da shi yana cikin gidan nan, domin da yamma ta sa. Da fargaba hakan ya sa ta yi wanka ta kinsa tsaf ta nufi ɗakin shi. Bai shigo ba, don haka ta yi kwanciyarta ta sa kanta baccin dole. Shi kuwa ko sake tunanin maganar da suka yi da su Dr. Umar bai yi ba. Da safiyar Allah ya nufi Lagos sabida wani muhimmancin ganawa da zai yi. Kamfanin Alhaji Mu'ammar ne mai da ke can ta'ammali da Lady Zinata. Tana ce sai sun karɓi wani filin gona wanda ya kasance na wasu makiyaya ne, kuma mai yin hakan zai shiga haƙƙinsu. A waya ya sanar da Hajiya Mama ya tafi can, amma zai dawo yau komai dare ko gobe da safe. Banafsha na jin su amma ba damuwar ta ba ne hakan, so hankalinta kwance ta tafi makaranta. A nan kuma Lagos an sha gumurzu da ƙyar ya samu kyakkyawan fahimta daga wajen mutanen, saboda sun ɗauka duk wanda yake hulɗa da Lady Zinata rayuwarsa ba zai yi adalci ba. Ga Nimra ta ɗaga hankalinta tana kiransa da masifarta akan hakan. Ta sani sarai Mohan da Lady Zinata ba su shiri sosai. Daɗin haushin da ya sa kenan kawai ya raba kes ɗin biyu, ya ba su haƙƙinsu, kamfaninsu kuma suka siyi saura. Cikin daren kuwa ya dawo lokacin Hajiya Mama ta sa ta a gaba akan ta je ta nemo duk inda ta yarda ɗan kunne. Gaba ɗaya ta ruɗe ta tura baki ta yi shagwaɓanta, amma hakan ta tashi ta shiga duba ko'ina. Har ya shigo suka gaisa ya gaji sosai, don haka ya nufi fat ɗin shi domin ya samu ya huta. Yana kaiwa ta glass cupboard ne ya soma harsashen akwai mutum a ofis ɗin shi, don haka ya ƙarasa wajen. Bata san ya shigo ba, gaba ɗaya ta wargaza komai tana neman ɗan kunnenta.
Duk da dama da ƙyar ta daure ta sake shigowa nan ɗin, amma ta san dole ta duba saboda iya nan ne ta zo. Yana gama ƙare mata kallo ya ja ƙofar ya sa ta miƙe a buɗe tana so ta yi magana, amma ya ɗauke kansa kafin ta iso ya sa security ya ƙulle ta a ciki. Cikin ransa ya ce daga yau idan aka sake cewa ta shigo masa nan ba za ta sake ba. Ni ka buɗe min. Ta ɗan taɓa ƙofar tana matsuka fuska. Gashi ba ta so ta taɓa kiran sunan shi, sai ta ci gaba da bugun ƙofar amma shiru. Da haushinta ta ci gaba da neman ɗan kunnenta. Bayan minti 15 ta gaji, tana so fita, ganin babu mafita sai ta koma kan landline za ta kira a zuwa buɗe ta. Tana ɗaga wayar za ta danna sai waje ya yi dilim, duhu ya gauraye. Kuma ita ta tsani duhu, musamman ma irin duhun nan dilim da babu abin da za ka iya gani. Wani irin razanannen bugun ƙirjinta ya yi ta sauke wayar a ruɗe ta fasa ihu. Gaba ɗaya jikinta ya soma rawa yana kyarma. Tsananin tsoro da ciwon abin yana kan taso mata. Nan ta yi saurin zubewa ƙasa ta sakaye hannuwanta a kan kunnenta. Hawaye ne suka soma fesowa ta shiga furta inna lillahi wa inna ilaihi raji'un tana kiran mamanta. Abu kaɗan ya taɓa sai ta daɗa firgicewa tana kuka. Yanayinta har ƙwaƙwalwarta ne ya shiga kafin ka ce wani abu ta fice cikin hayyacinta. Shi kuwa Mohan har ya sauya zuwa simple amo t-shirt yana kwance a kan gadonsa, duka wutar gidan ne ya yanke. Ta haka ya buɗe idanunsa yana mamakin hakan bai taɓa faruwa ba. A kan lokaci ya ji ana buga ƙofar shi. Ko'ina ya yi duhu amma ya gano tashin hankali a fuskarta sosai. Bai bari ta yi magana ba ya ce za a duba wutan dai Hajiya Mama. Na tabbata suna wajen. Muryarta yana rawa ta ce, Mohan, Banafsha fa tana wajenka, ko ka gane min ita? Ya ce a'a ban ganta ba. Sai yanzu ya tuno da ya kulle ta ofis ɗazu. Ta ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ranta a dame. Wani iri ya hango a fuskarta ta ce, to ka kira mana a yi saurin kunna wutar nan, duhun ai yayi yawa, ni zan neme ta, don Allah ka taya ni neman ta Mohan. A ruɗe ta hanyar da ya bi ofis ɗin shi da sauri ya ce no, ki duba ta a kicin, ni zan duba ta nan. Da sauri ta gyaɗa kai sai ya kamo hanya zuwa inda take. Tuntuni ta gama tsorata gaba ɗaya ba ta cikin hankalinta yanzu. ‘Yar ƙaramar fitila ya kunna amma bata motsa ba, ta dunƙule gefe ɗaya ta kife kanta da gwiwa tana wani irin razanannen gurnanin tsoro. Abin ya ba shi mamaki, tsoro take ji ko haushin kulle ta nan ta zauna tana kuka. Amma dai abin ya gani ba ya ga baƙuncin abin a zuciyar shi. Dan ya saurin isowa gabanta ya dafa ta ya ce ke tashi mana. Ta yi saurin ɗago kai tashi ɗaya kamar mai ciwon aljanu idanunta a lumshe. Yana sake kawo hannu zai taɓa ta ta daka masa wani irin tsawa. Ni ka ƙyale ni. Bai fahimce ta ba ya shiru ya sake yunƙurin ɗago ta. Ta fincike cikin wani irin rikici. Ki nutsu, idanunta a rufe ta sake cewa kai min shiru. Da wani yare take faɗa. Wannan lokacin bai kula ta ba ya kamo ta da ƙarfi ya ɗago ta jikin shi. Nan ta shiga fusgewa tana ƙoƙarin zamewa daga jikin shi. Wani irin kuka ta fashe da shi wanda ya soma ba shi mamaki, amma a kan me, ko dai iskanci take ji da shi. Ya ce ke ki tsaya waje ɗaya ina magana da ki. Hajiya Mama tana neman ki. Sai yanzu ta soma gane muryar shi, wani haushinsa ne ya turnuƙe ta. Me yasa zai sa ta cikin duhu? Ta tsani duhu. Yana tsorata ta sosai. Ko kashe ni zai yi ne? Zuciyarta ya furta mata hakan. Wani motsi ta sake yi a fusace jin ta damdam a hannun shi.
Ba ta ɓata lokaci ba ta zage ta danna masa cizo a kafaɗar shi. Cikin sauri ya yi wata irin ƙara tare da sake ta. Baki da hankali ne, ya daka mata tsawa a ɗan fusace. Jikinta na rawa ta tsaya tana duban shi, lokacin wani irin yanayin haushi take ji. Ita ma ta furta, "Baka da hankali." Ya ce, "Mene?" Ta yi masa shiru ta ci gaba da kukanta. Duk sai abin ya fara damun shi. Sosai ta firgita kuma abin ya ɗaure masa kai. Sai ya yi tunanin ko zai lallaɓa ta kawai ta samu ta fitar masa a nan. Ya sauke kai ya iso gabanta ba tare da ya taɓa ta ba, ya kalle ta cikin sanyin murya ya ce, "Me yake damun ki ne?" Ta ce, "Ina jin tsoro." Baya jin yaren da take, amma yadda ta faɗi maganar cikin fargaba da bari. Sai ya ji ta ba shi tausayi sosai. Sai ya kawo hannu zai tallafo fuskarta ya ɗan kwantar mata da hankali. Duk da bata bari ya taɓa fuskarta ta ba, amma ya ji yadda take karkarwa. Ya ce, "Please, ki yi min magana mana, kin ji tsoro ne? To taho zan kai ki wajenta." Ta sake fashewa a hankali, yana kawo hannunsa tana turewa tana furta, "Ni ka ƙyale ni." Ya ce, "To don Allah ki buɗe baki ki yi magana, ni ba na gane wannan yaren naki." Ta ɓalla masa harara cikin kuka ta sake ta ci gaba da zagin shi da yaren nata. Nan ta yi yunƙuri za ta fice, amma da yi take kamar wacce ta fito daga cikin kabari. Abin nata ya ɗaure masa kai, ya matsa gefe, tana kuwa kaiwa bakin ƙofa. Ta sake cin karo da duhun. A firgice ta ɗan dawo za ta ruɗe, ya riƙo ta jikinsa. Bai taɓa tunanin za ta tsorata haka ba, amma saboda me? Ya dai ajiye wannan a gefe ya sauke kai ya ce, "Please ki kwantar da hankalinki. Bari na taimaka na fitar da ke." Sai ta ɗan ja ta ce, "Ni kar ka faɗa min haka." Ya share ta da ya daɗa kamo hannunta ya ce, "To ki haƙuri, okay?" Kamar wadda ya zage ta haka ta tsako ta sake ƙunduma masa zagi da wannan yaren. "Ni ka ƙyale ni kawai," wani iri yake ji a ran shi. Wato daga ɗauke wuta sai ta koma haka, duk sai ya ji ya damu, gashi ko'ina ya daɗa yin shiru, gashi baya gane me take faɗa, ba zai iya faɗa ba, amma ya san tsorata ne, haka tausayinta ya rufe shi gaba ɗaya. Kawai sai ya yanke hukuncin ɗaukenta zuwa ƙasa, ko da ma me za a yi. Yana kuwa sa hannunsa jikinta ta shiga firgici za ta ƙwala masa ihu. Ya ɗan rufe mata baki da yatsunsa, a ruɗe ta ce, "Ni malam ka sake ni." Ya ɗan ɗaga murya ya ce, "Okay, ki kwantar da hankali ki rufe min baki." Bata kula shi ba ta shiga zamewa tana wuntsula ƙafa da ƙarfi. Ya riƙo ta a ɗan zafafe ya ce, "Ke wai me ke damun ki ne haka?" Ya ɗan daka mata tsawa ko a jikinta, ta maida masa da irin wannan yaren nashi. Nata tana ya sake ta, ta ɗan ja tsaki mai tafe da zazzafan shashsheka. A kan lokacin tana kubcewa a hannunsa aka kawo wuta. Kokawar kamo ta yake da yake a guje tare da faɗa ta tafi a guje tare da faɗawa jikin Hajiya Mama, ko ina ya kawo haske. Ta damƙo ta da kyau tana shafa bayanta, ɗan razana ta ce, "Banafsha, lafiyarki kuwa?" Ta ɗan sake fashewa da kuka mai nuna alamar dawowa cikin hankalinta. Nan ne ta riƙe ta amma hannunta yana nuni da shi cikin fushi, irin ya ɓata mata rai sosai ɗin nan, amma ba za ta iya magana ba. Duk abin da zai fito a bakinta ba zai wuce ta yi yaren nata ba. Hankali a tashi Hajiya Mama ta kalle shi irin me ke faruwa a nan, ya ga ko'ina Duk papers ɗin kan tebul ɗin shi suna wawwatse a ko'ina. Ya shiru tukunna, ita kuwa kallonsa take tana shafo ta tana lallaɓa ta cikin damuwa. Can dai ɗan yayi ɗan gyara ya ce, "Hajiya, dama a nan na same ta ɗazu shi ne." Bai son ya yi ƙarya sai ya ce, "Na manta ne na rufe ta har aka ɗauke wuta. Lokacin da kika yi min magana shi ne na zo dubawa, amma kuma sai na ga har yanzu tana nan." Ya ɗan so sake a hankali. Kallonsa kawai ta ya fusace kamar wacce za ta wanka masa mari, irin me kace ɗin nan ka kulle ta a nan. Sai ta kuma yi shiru bata ce komai ba. Ta jawo hannun Banafsha ta ce, "Zo mu je ki kwanta." Tana ɗaga fuskarta ta ga ashe ta riga ta sume ma tuntuni. To uwa, a nan za mu dakata sai kuma gobe insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.